Son ki ne sanadi. Babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina son ki Zuhura sosai, shi yasa nake kishin ki. Bana son abin da zai ɓata miki rai, har ki zubar min da hawayenki. Tunda kina son saka ire-iren waɗannan kayan, at least ki dinga ɗaura after dress a kai, domin na san ko na ce ki saka hijab, ba sakawa za ki yi ba. Idan muka yi aure, sai ki dinga yi min kwalliya da shi. Ni da kaina zan dinga siyo miki English wears, sai kin ce sun ishe ki. Muradina ya kasance wannan kyakkyawar halitta ni kaɗai nake kallon abata ba da ƙarti a wajen ba. Ya ƙarasa maganan yana murmushi. Dariya Zuhura ta yi. Shikenan, zan dinga sakawa, ko don na faranta wa zuciyar da nake so. Kiran sallar magarib ya katse musu zancen nasu. Ansar ya dube ta cike da shauƙin so ya ce, "Shiga gida ki yi sallah, ni ma zan tafi masallacin, maybe na dawo, maybe kuma sai gobe. Bara na kawo maka buta ka yi alwala." "No, ki bar shi kawai, zan yi a wajen Abba." Ya Ansar, na gano ka, kar dai ka ce za ka je shan green tea, kai ko ɗacinsa ba ka ji? Dariya ya yi mai sautin gaske. Ki je Amma ta koya miki yadda ake haɗawa. Idan muka yi aure ki dinga dafa min. Ita ma dariya ta yi, sai ka ce ba ita ba ce yanzun nan ta gama kuka har da su shashsheƙa. Ansar ya juya ya nufi bakin gate. Cikin ɗaga murya ta ce, "Honey, please, in ka yi sallah ka dawo. Allah ban gaji da ganin ka ba." Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Na zan dawo, amma fa sai na gama shan mutumin nawa green tea." Yana zuwa gate ya tarar da Abba yana alwala, ya jawo kujerar roba ya zauna. Abba ya gama alwala ya miƙa masa buta, tare suka jera zuwa masallacin. Sai da aka yi sallar isha sannan suka juyo gida. Still a bakin gate suka ƙara yada zango. Abba ya shiga ɗin shi na mai gadi ya fito da tarkacen kayan atisaye, ajiye su kusa da ƙafafuwan Ansar ya yi. Ɗan ƙaramin murhu baya ya ɗauka ya dubi Ansar ya ce, "Muhammadu, bari na ɗebo mana garwashi. Na san yanzu Amma ta isa sauke tuwo." Da sauri Ansar ya tashi tsaye ya karɓi murhun. "Yi zaman ka Abba, kawo na karɓo mana." Ya nufi wurin da Amma take, wanda a yanzu ya zama muhallin Abba da iyalinshi. Ya kwana a bakin gate ɗakin mai gadi, matar shi ta kwana a BQ, 'yar shi kuma ta kwana fat ɗin Granny. Yana ƙarasawa ya iske Amma tana kwashe tuwo, ya yi sallama haɗe da gaida ta. "Muhammadu, kai ne a tafe?" "Eh Amma, ya gida?" "Lafiya lau Muhammadu." Ta ƙarasa magana haɗe da karɓo murhun ta zuba mishi garwashi. "Ka ce ko yau za ka sha mutanen naka?" "Eh Amma, ai ni yanzu na zama buzu, saura kawai ku koya min buzanci da yanda ake naɗa rawani. Allah Amma, wannan rawanin yana burge ni." Ya ƙarasa magana yana dariya. Amma na taya shi kamar daga sama ya fara jin zazzaƙar murya mai matuƙar daɗi tana rera karatun Alƙur'ani mai girma. Yayi kamar an yi ruwan sama an ɗauke. Ya baza fattun kunnuwan shi biyu yana sauraron wannan muryar mai zaƙi da garɗin gaske. Bai san lokacin da ya lumshe idanuwan shi ba. "Lafiya Muhammadu, ko kana buƙatar wani abu ne?" Muryar Amma ce ta dawo da shi natsuwar shi. Cikin jin kunya ya shiga girgiza kai. Ya juya ya koma wajen Abba. Har ya kammala shan green tea, zuciyar shi na azazzalar shi akan ya tambayi Abba wace ce ya ji tana karatun Alƙur'ani. Iya sanin shi daga Abba sai Amma ya sani, bai san suna da ƴa ba. Yana kuma gudun kada Abba ya fassara shi baibai. Dole ya miƙe ya kira Zuhura a waya. Ta fito, sai around ƙarfe 10 na dare ya baro gidan. Har zuwa lokacin zazzaƙar muryarta tana shawagi a dodon kunnen shi. Ansar yana zuwa gida ya kwaɓe kayan jikin shi, ya shiga bedroom ya yo wanka ya fito. Tsaye yayi gaban mirror yana tunanin jikin shi. A mace ya ɗauki robar lotion ya shafa skin ɗin shi, ya sanya turare mai ƙamshi ya kwanta haɗe da kashe hasken da ke cikin ɗakin. Kallo yake yi, sai dai gaba ɗaya hankalin nashi baya ga kallon. Yayi nisa a tunanin 'yan mata uku, Zuhura, mai niƙab da mai zazzaƙar murya. Ya lumshe idanuwa yana shafar sumar kanshi a hankali. Me ke damuna? Me yasa nake tunanin waɗannan 'yan matan guda biyu? Tsaki ya ja. Har ƙarfe 3 na sulusin dare yayi Ansar na kwance, sai faman juyi yake yi, ya kasa bacci Ya tashi zaune ya lanƙwashe ƙafafuwan shi a tsakiyar gado. Ya dafa ƙoƙon kanshi, idanuwan shi sun kaɗa sun yi jajir alamar rashin samun baccin. Ya sauka daga gado ya shiga bedroom ya ɗauro alwala ya fito ya shiga jera nafila har aka yi kiran asuba, sannan ya dakata da nafilar da yake yi ya nufi masallacin. Ana sallama sallah bai tsaya sauraron wa'azin da liman yake gabatarwa ba. Ya dawo gida. Tsananin baccin da yake ji, idanuwan shi har wani yaji-yaji suke mishi. Ya haye gado ya ƙara gudun AC. Bai jima da kwanciya ba baccin ya kwashe shi. Zuhura tsaye take a gaban dressing mirror tana caɓa makeup kamar wacce za ta tafi zaɓe. Lace ta saka kalar maroon colour mai kyau mai tsada, amma an yi mishi style ɗin alatsi ne. Skirt ɗin yankan pieces ne, rigar kuma daidai saitin nonuwa aka yi mata tsaga wanda ya bayyanar da nonuwanta. Tunawa da artabo da ta sha jiya da Ansar ya sa ta ciro after dress white ɗin colour ta ɗaura a kan kayan. Ta saka white heel shoes, ta yi rolling da evil ɗin rigar, sai gashi ta yi kyau na ban mamaki. Har ta juya ta sake dawowa ta ƙara shafa powder da lipstick, ta ware
Ta sake ware idanuwanta, ta tsuke bakinta kamar mai shirin yin kiss, ta furta, "Gaskiya ni kyakkyawa ce, ina alfahari da wannan kyakkyawar halitta da Allah ya bani." Ta saki murmushi, ta ɗauki black shade ta ƙwama, ta zari brown handbag ta tattara hand out ɗinta ta fice a falo. Ta iske Hajiya. "Hajiya, na fito. Daddy ya bada kuɗin ki bani?" "Eh, ya bani, ga su." Ta saka hannunta ta ciro 5K ta miƙa mata. Ta karɓa ta zarce dining area. Ta yi taking breakfast. Tana gamawa ta fita ta ja motarta ta fice daga gidan. A ƙofar gidan su Libiuti ta yi fakin. Ta ciro wayarta ta kira ta. Bayan kamar minti 3 da kiran nata, sai ga ta ta fito cikin wani silk material yana shining, style ɗin fitted gown. Rigar ta matse ta sosai har ana iya ganin layin pant da bra ɗinta. Kanta ya sha kitson Ghana weaving wanda aka yi mata da brown ɗin kalan attachment. Hannunta riƙe da handbag, ɗayan kuma ta riƙo hand out. Ta ɓalla ƙofar ta shiga. Ihu ta kurma tana zarar ido kamar wacce ta ga abin tsoro. "Zu Galadima, what's wrong with you ne?" "Oh, nothing. Ko kin ga wani abu ne tare da ni?" "Of course, yes. Look your dress." Tana magana ne haɗe da nuna jikin Zara da yatsuna. Ajiyar zuciya Zuhura ta yi, ta cire glass ɗin da ke fuskarta. Ta shiga zayyane wa Libiuti yadda ta yi da Ansar. Ta ci gaba da cewa, "Libiuti, ba ni da mafita da ya wuce dole na yi yanda ya Ansar yake so. 'Cause I love him so much. Ba na son abin da zai haifar da problems a tsakaninmu." "Ke dalla dakata, wai me ke damun ki ne? Zuhura, ina tausaya miki. Duk ranar da kika shiga taskon ɗa namijin, ke ya dace ki dinga juya Ansar Galadima, ba wai shi ya dinga juya ki ba. Tun kafin ku yi aure ya fara kafa miki sharaɗin yau ya ce ki saka after dress, gobe hijab zai ce ki saka. Daga nan zai mayar da ke local girl. Idan kuka yi aure, ya dawo waje yana friendship da wayayyu 'yan mata, ke kuma ya riga ya cuce ki, ya hana ki morar ƙuruciyarki. Daga nan sai ya auro miki 'yar bariki, ke ko ya barki da zumbulelen hijabi. Ki yi tunani, ƙawata." Zuhura ta yi shiru tana nazari kalaman Libiuti. Wannan ce damar da Libiuti ta samu. Ta ci gaba da zuga Zuhura. "Wannan shigar da muke yi zamani ne ya zo da ita, ba wai mu muka ƙirƙira ba. Kuma shine wayewa. Muna high school a ce mu dinga saka local dress? A ina, sai a raina mu ai. Zu, duk abin da zamani ya zo da shi, ka tsunduma a dama da kai. Kada a yi ba kai, daga baya ka dawo kana ƙara'i. Kin ga kenan an yi ba a yi ba, ɗaukar makaho hoto. Wayewa ne ya sa muke saka waɗannan kayan, amma kowa ya san mu ba 'yan iska ba ne.
Wata rana ko an ce mu saka, bara mu saka ba, 'cause mun riga mun ci lokacinmu. In fact, ko a school mutum nawa kika ga suna local dress? A wannan zamani ko matan aure ba sa ɓoye kyakkyawar halittar da Allah ya ba su. Kina kallo tsakaninmu 'yan matan da su masu aure, har ba a iya tantance waye mai aure, waye marar aure. Kina shiga school da wannan rigar, za a fara zargin ko cikin shege ne da ke, saboda baki saba sakawa ba. Kuma kin fi kowa sanin duk wacce ba ta irin wannan shigar, da ta saka ciki ne da ita. Ko kin manta da Raliya Bashir? A lokacin da ta yi ciki ta dawo saka hijab da after dress. Tsananin gulmarta da ake yi ya sa ta bar school babu shiri. Ki yi wa kanki ƙiyamul laili, ki cire wannan ƙatuwar rigar, ki bar ta a mota. Ba tare da dogon tunani ko nazari ba, Zuhura ta cire after dress ɗin jikinta, ta ja mota suka nufi school. A
lokaci ɗaya suka ɓalla ƙofar motar suka fito. Cikin yanga suke tafiya, sai wani karkaɗa hips suke yi kamar 'yan makosa dance. A haka suka nufi department ɗinsu. Ansar yana zaune a dining table, sai faman juya fork yake a cikin plate. Ya kasa cin abincin. Shi kanshi in ka tambaye shi me ke damun shi, ba zai baka amsa ba, domin bai san ainihin abin da yake ɗawainiya da zuciyar shi ba. Har Hajja Fati ta ƙaraso kusa da shi bai sani ba. Sai ji yayi ta dafa kafaɗar shi. Ya zabura a tsorace, ya sauke ganin shi akan fuskarta. Cikin sarƙewar harshe ya ce, "Good morning, Mom." Bata amsa gaisuwan nashi ba. Sai ma jan kujera ta yi ta zauna tana facing nashi. Ci gaba da karantar yanayin da yake ciki ta yi, yayin da shi kuma ya sadda kai ƙasa. "Me ke damun ka ne, boy?" "Ba komai, Mom," ya faɗa a taƙaice. "Ya za ka yi ka ce min ba komai, bayan ga damuwa nan akan fuskar ka, kuma ka kasa cin abincin, sai wasa kake yi da fork? Oya, tell me, what wrong?" "I am not in mood, Mom." "Ni kaina ba zan iya ce miki ga takamaiman abin da yake damuna ba." "Boy, rashin samun wadataccen hutu yana ɗaya daga cikin abin da yake damunka. A ce mutum ba shi da time ɗin komai sai na aiki? Ya kamata ka yi wa kanka faɗa, ka dinga hutawa. Sak halin controller ka ɗauko. Na so ba kai wahala ba." Jin furucin Mom na ƙarshe ya sa Ansar ya yi murmushi, haɗe da cewa, "Ni fa ba wani rashin hutu da ke damuna. Sometimes ina ofis nake sulalewa na bar Abdallah da Ishaq da aiki, na tafi farm house na kwashi bacci na." Ya ƙarasa maganan yana ‘yar dariya. Mom dariya ta yi ta ce, "To, na ji sarkin tsari. Yanzu abin da nake so da kai, ci abincin, domin ba zan bar ka ka fita ba ba tare da ka ci abincin ba." Kamar zai yi kuka ya ce, "Mom, na yi losing appetite. In bakina ya dawo normal zan ci a ofis." Galla mishi harara Mom ta yi. "Ba na son gardama, ka ɗauki spoon ka ci abincin tun kafin mu ɓata da kai." Ya ɗaga fork ya soma cin chips with sauce. Ya ji ƙoda da anta. Ƙamshin spices na tashi. Ƙwara ɗaya-ɗaya yake tsokalowa a fork. Ganin hakan ya sa Hajja Fati ta karɓe fork daga hannun shi, ta shiga feeding nashi. Kamar da yaya, sai wani ɓata fuska yake yi kamar mai cin maɗaci. "Mom, na ƙoshi," Ansar ya faɗa kamar zai yi kuka. Girgiza kai Mom ta yi ta ijiye fork ɗin hannunta. Ta haɗa mishi tea mai kaurin gaske. Ya ji Bournvita, ta miƙa mishi cup. Yana yatsuna ya karɓi cup daga hannun Mom. Sai da ya shanye tea ɗin tas, sannan Mom ta bar shi ya fita ofis. Ansar yana zaune a ofis ɗin shi da laptop a gaban shi, yana operating nata. Tsaki ya ja, haɗe da tura laptop gefe guda. Ya dafa goshin shi, yunwa yake ji. Tun safe da Mom ta tilasta mishi yin breakfast bai ƙara cin komai ba. A halin yanzu yana buƙatar abinci mai kyau. Ya ɗaga landline ya shiga pressing digit, ya kara a kunnen shi. "Ishaq, ka zo ofis ɗina, ina son ganin ka." Ba a ɗauki dogon lokaci ba sai ga Ishaq ya zo.
A kasalance Ansar yake kallon shi. "Ishaq, yunwa nake ji. Wane restaurant ka sani da zan sami abinci mai kyau da daɗi?" Ishaq ya shiga tunani. Daga bisani ya ce, "Bright Restaurant suna da abinci mai kyau da daɗi. Su ne lamba ɗaya, sai dai akwai tsada." Ansar ya taɓa baki. "Kuɗi is not my problem, Ishaq. Mu je kawai ka kai ni." Bright Restaurant. Ansar da Ishaq na zaune, kowanne da plate a gaban shi, sai aikin loma suke yi. Especially Ansar, sai cika spoon yake sosai. Abincin ya yi mishi daɗi. Sai kaɗa kai yake yi. Table da ke opposite nasu, wasu samari ne guda biyu ke zaune. Karaf idanun ɗayan ya sauka akan wasu 'yan mata guda biyu da ke shigowa. Jikin shi har rawa yake yi, ya zunguri ɗan uwan shi. "Zayyan, dubi wasu hot chicks da ke shigowa. Gaskiya girls ɗin nan sun yi ba ƙarya. Lalle dole na gwada sa'ata a nan." Tsaki Zayyan ya ja. Kai fa Rashid, baka da hankali. Idonka idon mata. Ina gargaɗinka da ka ji tsoron Allah. Duk abin da mutum ya yi sai an yi masa. Matsalata da kai kenan, Zayyan. Duhun kai da rashin wayewa. Ka dubi sutura da ke jikin waɗannan chicks ɗin da kyau. Sun yi maka kama da natsatsu? Ai da ganinsu 'yan hannu ne. Kaga kuwa dan na taya ba laifi ba ne ba. Allah ya shirye ka. Ni wannan iskancin ba da ni ba. Allah ya haramta zina, ba yanda za a yi ina matsayin bawa mai neman gamawa da duniya lafiya na aikata ta. Kai ma da ke yi, Allah ya ganar da kai. Amin, sarkin wa'azi, Rashid ya faɗa, haɗe da ci gaba da kallon 'yan matan yana lasar lips kamar maye. Duk abin da Rashid da Zayyan suke faɗa a kunnen Ansar, sai kawai ya tsinci kanshi da son kallon 'yan matan. Ko zai gansu da illar da Zayyan ya hango tattare da su? Ras ras gaban Aryan ya yanke ya faɗi. Ci gaba da jujjuyowa ƙwayar idanun shi yayi akan Zuhura, wacce ta shagala da operating phone ɗinta. Ran shi yayi mugun ɓaci. Jiya jiyan nan ya gama kashewa Zuhura gargaɗi da kakkausar murya. Baya so tana saka matsatstsun kaya. Shine ta yi biris da magana ta? Lallai zan nuna wa Zuhura kuskurenta. Beauty ta zungure ƙafar Zuhura. Ta yi pointing finger a side ɗin da Ansar yake zaune. "Zu, kalli can, kamar Ansar Galadima." Jikin Zuhura har rawa yake yi, ta miƙe ta nufi wajen shi. Sai wani karkaɗen hips take yi kamar sabuwar karuwa. "Wow! Ya Ansar, ka yi surprise nawa." Ansar ya ja dogon tsaki cike da takaici, ya ƙare mata kallo, ya ƙara jan wani tsaki wanda ya fi na farko. Ya miƙe a fusace kamar zai kai mata mari. Ya juya ya nufi ƙofar fita. Ishaq ya tashi da sauri ya bi bayan shi. Suka bar Zuhura tsaye sororo kamar bishiyar kwakwa. Zayyan ya dubi Rashid ya ƙyalƙyale da dariya. "I told you since, abokina, duk mutumin kirki ba zai mu'amalanta waɗannan 'yan matan ba." "Dalla ya isa, Zayyan, ni fa zan dinga biye maka ba na kasa more ƙuruciyana ba ne ba. Remember, I am just 25 years. I am still young, so it's my time." Zayyan ya taɓa baki haɗe da make kafaɗa. Rashid ya miƙe ya nufi wajen Zuhura yana shu'umin murmushi. "Hi beautiful. Na ga wancan tsamin ya ɓata miki rai. Kar ki samu damuwa, ni zan kawar miki da ɓacin ranki." Kallon sama da ƙasa Zuhura ta yi mishi. Ta ja tsaki. Ta bangaje shi ta wuce. Ta fincike handbag ɗinta da ke kan tebul ta fita fu kamar za ta tashi sama. Lee Beauty ta tashi tana ƙunƙuni ta bi bayan Zuhura. Ansar yana fita ya nufi wajen mota. Zuciyar shi na tafarfasa. A lokacin guda tsanar Zuhura ta lulluɓe shi. Cikin sauri Ishaq ya ƙaraso ya buɗe mishi mota. Ya shiga. Ishaq ya ja mota suka ɗauki hanya. "Ishaq," Ansar ya kira sunan Ishaq kamar zai yi kuka. "Na'am, mai gida." "Ishaq, zan tambaye ka don Allah, kar ka ji tsoron ganin idona, ka bani gamsasshiyar amsa."
Wacce za ta fitar wa zuciyata daga waswasi. Ishaq, ina tsananin son Zuhura tamkar numfashina. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu.